Farko, tun bayan shafa tsawon wasu shekaru, ƙasar Nijar da ƙasar Algeria sun amince su sake buɗe iyakokinsu domin ci gaba da harkokin kasuwanci kamar yadda aka saba a shekarun baya. A wani Talata da ta gabata ne aka hango tawagar mai girma shugaba Muhammad Bazoum a babban birnin ƙasar ta Algeria, wato dai Algiers kenan, inda ya ziyarci takwaran nasa na ƙasar Algeria. To sai dai bayan isar shugaba Muhammad Bazoum wannan ƙasa ta Alger, tuni aka shiga wata ganawa ta keke da keke tsakanin shugaba Muhammad Bazoum da kuma takwaran nasa na ƙasar Algeria. To sai dai bayan shafa tsawon wasu sa'o'i masu yawa ana tattaunawa tsakanin shugaba Muhammad Bazoum da takwaran nasa na ƙasar Algeria a dangane da wasu batutuwa da suka shafi ƙasashen guda biyu da ma kuma al'ummar ƙasashen guda biyu. A ƙarshe a iya cewa ƙasar Nijar da ƙasar Algeria sun cimma matsaya kuma sun amince su yi aiki kafaɗa da kafaɗa wajen ganin sun inganta rayuwar al'ummominsu guda biyu. Tuni dai ƙasar Algeria ta amince ta sake buɗe iyakokinta da ƙasar Nijar, wanda ita kanta ƙasar Nijar tuni ta amince ta sake buɗe iyakarta tsakaninta da ƙasar Alger domin ci gaba da harkokin kasuwanci kamar yadda aka saba a shekarun baya. Sanin kowa ne cewa shekarun baya da suka gabata ƙasar Nijar da ƙasar Alger akwai kyakkyawar dangantaka musamman ta fuskar kasuwanci, wanda akwai kuma kyakkyawar dangantaka tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu, wanda hakan yake matuƙar taimakawa wajen sake ƙulla danƙon zumunci tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. To sai dai a 'yan baya bayan nan a iya cewa abin ba haka yake ba, duba da yanda wasu dalilai da kuma wasu abubuwa suka sanya ƙasashen guda biyu suka rufe iyakokinsu, wanda hakan ya yi sanadiyar durƙushewar tattalin arziki na wani fanni tsakanin ƙasashen guda biyu. To sai dai a daidai wannan lokaci, tun bayan da ƙasashen guda biyu suka cimma matsaya kuma suka amince su yi aiki kafaɗa da kafaɗa wajen sake buɗe iyakokin ƙasashen, tuni wasu daga cikin 'yan kasuwa na wannan ƙasashe suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu kuma suke ci gaba da bayyana farin cikinsu a dangane da buɗe wannan iyakoki, wanda tuni wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa wanda suke kai kawo tsakanin wannan ƙasashe guda biyu suke bayyana farin cikinsu, wanda kuma suka tabbatar da cewa hakan zai matuƙar taimakawa tattalin arzikin wayannan ƙasashe guda biyu, kuma hakan zai matuƙar taimakawa wajen samun aikin yi ga al'umma daban-daban, musamman matasa wanda ake ganin su suke da matuƙar a ƙalubale a fannin aikin yi a cikin wannan ƙasa. A daidai wannan lokaci da muke haɗa wannan aiki, tuni ƙasar Algeria da ma kuma ƙasar Nijar sun amince su sake buɗe iyakokinsu domin ci gaba da harkokin kasuwanci kamar yadda aka saba a shekarun baya. A da wannan mako da muke ciki ne ake sa ran ƙasashen guda biyu za su buɗe iyakokinsu domin al'ummomin da suke kasuwanci a tsakanin wannan ƙasashe guda biyu su ci gaba da harkokin kasuwancinsu kamar yadda aka saba a shekarun baya. To sai dai tun bayan isar shugaba Muhammad Bazoum wannan ƙasa ta Algeria, shugaba Muhammad Bazoum sun tattauna batutuwa da dama da suka shafi wannan ƙasashe guda biyu. Kuma shugaba Muhammad Bazoum ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin wannan ƙasa ta Algeria. Kuma a wannan ziyara da ta shugaba Muhammad Bazoum wannan ƙasa ta Algeria, shugaba Muhammad Bazoum ya samu zama da 'yan Nijar mazauna wannan ƙasa ta Algeria, inda suka tattauna batutuwa da dama. Kuma sannan suka tattauna batutuwa a dangane da ƙalubalen da 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Algeria suke fuskanta. To sai dai shugaba Muhammad Bazoum ya yi alkawarin magance dukkanin wani ƙalubale da al'ummar wannan ƙasa suke fuskanta a cikin ƙasar ta Algeria. Kuma shugaba Muhammad Bazoum ya ba su labarin halin da al'ummar ƙasa suke ciki da ma kuma ƙudure-ƙudurensa da yake so ya cimma a cikin wannan ƙasa. Tuni dai 'yan Nijar mazauna ƙasar ta Algeria suka nuna farin cikinsu a dangane da bayanin da shugaba Muhammad Bazoum ya musu. Kuma suna masu sake bashi goyon baya, wanda suka tabbatar da cewa suna tare da shi 100%. To sai dai akwai wasu matasa da suke ganin cewa shugaba Muhammad Bazoum ba iya harkokin da suka shafi kasuwanci ya kamata a ce ya tattauna da takwaran nasa na ƙasar Algeria ba. A cewar wasu matasa, shugaba Muhammad Bazoum ya dace ya tattauna wasu batutuwa a dangane da halin da wasu daga cikin al'umma suke ciki. Wanda ko a cikin wannan satin da ya gabata, akwai wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yake nuna wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ana cin zarafinsu a cikin wannan ƙasa. Wanda a cewar wasu matasa, shugaba Muhammad Bazoum ya dace ya duba irin wannan fannuka domin magance irin wannan ƙalubalai da su mazauna ƙasar ta Algeria suke fuskanta. A Daidai wannan lokaci tuni a iya cewa wasu daga cikin 'yan kasuwa suna ci gaba da bayyana farin cikinsu a dangane da buɗe wannan iyakoki na tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, wanda suke ganin hakan zai matuƙar taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasashe guda biyu, kuma hakan zai taimaka wajen samawa ɗimbin matasa aikin yi a tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. Wanda sanin kowa ne cewa a shekarun baya wannan ƙasashe sun kasance suna da kyakkyawar alaƙa ta fuskar kasuwanci, wanda hakan yake bawa damar al'ummomin wannan ƙasashe guda biyu su shiga ƙasashen juna a lokacin da suke so, muddin sun bi kan ƙa'ida yanda dokokin kowace ƙasa ta shimfiɗa. Duk da cewa hakan ya bawa damar kowanne ɗan kasuwa na tsakanin wannan ƙasashen guda biyu shiga kowace ƙasa a lokacin da yake so, to amma ba hakan yana nufin cewa kowanne ɗan kasuwa ko kuma kowanne mutum zai iya shiga cikin ƙasa a lokacin da yake so ba. A'a, ya zame wa kowanne ɗan kasuwa wajibi ya bi dukkanin ƙa'idoji da kuma dokokin da kowace ƙasa ta shimfiɗa, wanda sanin kowa ne cewa akwai ƙa'idoji da kowanne ɗan kasuwa yake bi kafin ya shiga harkokin kasuwanci, musamman wanda ya shafi tsakanin ƙasa da ƙasa. To a daidai wannan lokaci tuni a iya cewa wasu al'umma da dama suna cikin farin ciki duba da buɗe wannan iyakoki da aka yi na tsakanin wannan ƙasashe guda biyu.